Kin zo kin tadda ni gashi zan dan fita saboda akwai wata bazawara da za mu je mu ɗaura wa aure. To kuma ban san magana taki ko doguwa ce ko kuma gajeriya ce, amma duk da cewa mu an tanadar da mu ne domin mu biya wa mutane buƙatu na rayuwa, menene yake tafe da ke? Duk da dai na sani, amma dai maimaita ko in gaya miki.
A'a, ba sai ka faɗa ba malam, bari in faɗa maka.
To.
Dama dai gidan 99 nan ne. Duk ƙawayena sun ce min kai kake musu aiki suke shiga. To shine ni ma na ce bari in garzayo. Ko da yadda za a yi min hanya malam, a taimaka.
Eh, ai gidan 99 gida ne mai wahala. Gida ne wanda za ki ga mutum ya tsaya a rana yana ta shan wahala, amma ba don komai yake tsaya a ranar nan ba, yana tsaye ne saboda neman ɗaukaka. Za ki iya jure duk wata wahala a gidan kwana 99?
To malam, ni ba ɗaukaka nake nema ba.
To, tunda kina neman ɗaukaka kuma wannan gida na kwana 99 gida ne na ɗaukaka, in Allah ya soya da zan saka ki a cikinsa.
Ni ma tauraruwa na ta ringa haskawa.
Eh, ai Allah da sau 99 za ta haska. Amma babban ƙalubalen shine sai an wa aljani aiki sau 99.
To, wani irin aiki kenan malam?
Eh, ai yanzu ni ba zan gaya miki ba, za mu shiga daga ciki aljani ya miki bayani irin aikin da zaki masa. Amma dai ina so in gaya miki adadin kwanaki 99, adadin da za a yi wa aljani aiki kenan, shi ma sau 99 za a yi masa. In aka yi wannan aiki na sau 99, to in Allah ya soya da za ki samu tauraruwa 99, za ki samu ɗaukaka 99, za ki samu biyan buƙata 99. Kin ga in Allah ya da aka samu wani ai shikenan.
A ni na haye.
To shikenan. Yanzu kin shirya?
Na shirya.
To shiga cikin gidan kwana 99.
Wannan ne gidan kwana 99?
Eh, nan ne gidan gidan ne, ai nan ne gidan ɗaukaka. Nan ne gidan kwana 99. In Allah ya so ya yarda. Yawwa. Allah ya yarda, Allah ya taimake ni. Aka samu, aka tabbatar.